الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke tattare a cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda a cikin iyawashi ya yi muna ni'imar ganin wannan rana, ranar Juma'a, wadda take babbar rana daga cikin ranakun mako, kuma 26 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Allah ya ba mu ikon zama saboda ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da yin bayanin ma'anonin shi gwargwadon fahimtar mu, kamar yadda muka saba a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma wannan karatu namu albarka. Allah ya yi muna ni'imar aiki da abin da muke karantawa. ‘Yan uwa, muna cikin Suratul Ra'ad. Jiya mun tsaya aya ta 17. Kina za mu tashi aya ta 18 a cikin ita wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: للذين استجابوا لربهم حسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. للذين استجابوا لربهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka karɓa ma Ubangijinsu ya tabbatar musu alhusna. Nana alhusna ita ce gidan aljanna. To wannan gida na aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladhina istajabu li rabbihim, ya tabbata ga waɗanda suka karɓa ma Ubangijinsu, abin da ya umarce su suka aikata, abin da ya hane su suka hannu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi haka, aljanna ta tabbata gare su. Allah ka samu dace. Walladhina lam yastajibu lahu, waɗanda ko ba su karɓa ma ubangijinsu ba, ba su yi tauhidi ba, ba su yi abin da aka umarce su ba, ba su hannu da abin da aka hana su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce law anna lahum ma fil ardi jami'a, da a ce suna da duk abin da a cikin duniya gabaki ɗaya, yau yau, wa mithlahu ma'ahu, da misalin abin da a cikin duniya gabaki ɗaya.
Amiru, ita waje.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna laftadaw bihi, da sai sun yi fansa da wannan abin da suka mallaka a fanshe su daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kallaci rayuwa a nan duniya, an kira su zuwa ga abin da bai taka kara ya karya ba, ko alama bai kai ƙimar wahalar abin da a cikin duniya ga baki ɗaya ba, amma sau kasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kiyama ta tsaya, wayannan mutane da ba su karɓa ma ubangijinsu ba, da a ce suna da duk abin da a cikin duniya da kuma ƙarin iri ne ginan alinka abin da a duniya ga baki ɗaya, laftadau bihi, da sai sun fashe shi suna neman su fanshi kawunansu daga azabar wannan rana ko daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya nuna muna duk wanda ya ƙi biyar umarnin Allah, bai tsaye da tauhidi ba, bai bar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai yi ƙoƙarin aiwatar da ibadodi na alkhairi ba, wannan zai zo idan kiyama ta tsaya ya dinga ɗaukar abubuwan da suke da muhimmanci sosan gaske a rayuwa ne yana basuwa don a fanshe shi daga azabar wannan rana. Ya ishe misali, mu dubi irin yadda ɗa yake a wajen ɗan adam, a wajen iyaye, mu dubi da mata take a wajen miji. Yanzu idan masu kidnapper suka ɗauki ɗan mutum, za ga idan ga hali ko nawa ana iya basuwa don a amso shi, saboda muhimmanci ne a wajen iyaye. Idan suka ɗauki matan mutum, yana da hali ko nawa zai iya basuwa don a amso ta, saboda muhimmancin wannan mata a wajen mijinta. Amma idan kiyama ta tsaya, wanda bai gyara kayan shi ba, idan ya ga azaba, ya ga wuta, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yi so ya ba da dukkanin waɗannan makusanta a gare shi fansa a gare shi. Allah ya ce ita ranar alkiyama rana ta da za a ga ɗan adam. Allah ya ce zai ɗauki ɗan shi ya basuwa, ya ɗauki mata ta, wa sahibatihi wa banihi, ya ɗauki mata ta da ‘ya'ya ne, wa fasilatihi allati tuwihi, da dangin shi wanda suke jayo shi zuwa gare shi, masu ba shi kariya idan wani abu ya samu. Kai ya ce wa man fil ardi jami'an, duk ma wanda a cikin duniya gabaki ɗaya ya bashe shi, thumma yunjihi, Shi a tseratar da shi daga wata, daga azabar Allah. Allah ya ce kalla, babu wannan magana. Innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara. Allah ya nuna cewa abinda duk ɗan adam ya basuwa wannan kawai yana yi na gigita. Da haka anan bayan Allah ya nuna za su iya ba da komi in sun mallake shi don su fanshi kansu daga azabar wannan rana ko daga azabar Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ce ula'ika lahum su'ul hisabi. Wa'annan mutane, wa'annan bayan Allah suna da mummunan hisabi, suna da mummunan hisabi. Mummunan hisabi shine a yi wa mutum hisabi min kulli zunu'ata, daga kowane irin zunubi nashi, duk zunubai da baki ɗaya ba a yahe mishi ba. Dama an ce idan aka bincike ki a kiyama, in ki ga ana binciken ki komi da komi, wallahi ke shiga uku. Duk wanda an kawa hisabi, annabi an ce duk wanda an kawa hisabi ya shiga uku, wuta zashi. Aisha ta ce to ai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda an ka ba littafin shi a hannun dama, da sannu za a yi mishi hisabi, hisabi mai sauƙi. To don me za a cewa wanda aka yi ma hisabi ya halaka? Sai Allah ya ce a hisabi mai, a annabi ya ce hisabi mai sauƙi shine ardu na za a yi, al-ardu za a gitta maka zunubanka nan, Allah ya tabbata ma kai ka yi su, ka tabbata in kai ka yi, ya ce na gafarta maka, ka wuce aljanna. Ba za a yi tonon asiri ba, tonon siriri ba. Amma ya ɗauko ɗaya bayan ɗaya zunubanki ana bincike, a wannan kan za ki wuta. To shine sai aka ce, da aka ce waɗannan suna da su'ul hisabi, mummunan hisabi, shine duk zunubansu za a kama su da shi, ba za a gafarta musu ko ƙwara a zarra ba. To kuma wanda an kai ma hakan ga wallahi wata zashi. Allah ya tsare mu. Da haka sai ayat ta cike ta ce wa ma'awahum jahannam, waɗanda kaga an yi ma mummunan hisabi makomar su wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'sal mihad, tir da wannan shinhiɗa, tir da wutar jahannama. Dan adam ya ƙare rayuwa, ki ƙare rayuwa ki a nan duniya, ki koma ki tare jahannama in ba Allah ya miki tsari ba, kuma a ce har abada abadan kina ciki, ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Ba wallahi abin da yake ta san mini da hankali, ko duk wanda yake karanta abu irin a ce wani in ya shiga wuta abadan yana ciki. Jama'a, abadan ba ƙarshe ke ne. Allah ka tsare mu. Allah ya ce afaman ya'lam. Bismillah.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu. Afaman ya'lamu, shin yanzu wanda ya san annama unzila ilayka, abin nan da an ka sauka zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, min rabbika, daga wajen ubangijinka, ya san cewa wannan alqur'ani haqqun, gaskiya na, kaman huwa a'ama, shin zai yi daidai da wanda an makaho? Zai daidai da wanda shi makaho na, ma'ana wanda bai san alƙur'ani gaskiya na ba? Allah ya ce inna ma yatazakkaru, kawai jima'a ya ku bayan Allah waɗanda suke wa'aztuwa da alƙur'ani, waɗanda suke wa'aztuwa idan an yi musu wa'azi, Allah ya ce ulul albabi, su ne masu hankali. Masu wa'aztuwa idan aka yi musu wa'azi, masu wa'aztuwa idan an karanta musu alƙur'ani, saboda sun san alƙur'ani gaskiya na, Allah ya ce ulul albabi, su ne masu hankali. To idan baki cikin masu, malamai suna cewa adatul hasrita, in ka ji an ambace ta, abinda za a faɗi gaba In ba ka ciki, to shi kenan ka hita. Inna wayanda suke wa'azuwa su ne ma'abuta hankali. Ma'abuta hankali.
Ci gaba, ci gaba ya tabbatar su. Ci gaba ya tabbatar su.
Innama malamai suka ce adatul hasrita, abinda za a ambato a gabanta, in ka ji baka ciki, to ka yi ƙoƙari ka shiga idan kana buƙata. Kawai waɗanda suke wa'aztuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulul albabi, su ne masu hankali. Allah ka sanya mu cikin masu hankali. To Allah zai gaya mana wayannan masu hankali, ya ku bayan Allah, mutane na suke da siffofi guda takwas. Idan ki ji baki cikin waɗannan siffofin, baki cikin masu hankali, baki cikin waɗanda za su wa'astu ko suke wa'astuwa, balantana su samu gidan aljanna da muka abaro daga baya. Allah ya ci gaba da cewa:
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina yufuna bi ahdillah, masu hankali su ne waɗanda suke cika alƙawalin Allah subhanahu wa ta'ala. Sun yi alƙawali da Allah za su bauta ma Allah shi kaɗai, to suna cika alƙawali tsakaninsu da Ubangijinsu. Wala yanquduna al-mithaqa, sannan ba su walwale alƙawali da sun kai tsakaninsu da bayan Allah ‘yan uwansu, abokanin mu'amala. Idan suka kulla alƙawali da kai, za su cika alƙawali. To mun ji ɗabi'a kwara ɗaya. Masu hankali su ne waɗanda suna cika alƙawali tsakaninsu da Allah, suna cika alƙawali tsakaninsu da mutane idan sun yi alƙawali a tsakaninsu. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yasiluna.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su masu hankali su ne waɗanda yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi, malamai suka ce abubuwa guda biyu. Suna sadar da imaninsu da littafan da Allah ya sauka suwa ga baki ɗaya. Idan muna wannan al'umma mun yi imani da Alƙur'ani, mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Injila, mun yi imani da Zabura, mun yi imani da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka suwa, irin su suhufi Ibrahima wa Musa. To wannan shine allazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, waɗanda suka sadar da imaninsu da abin da Allah ya yi umarni su sadar da shi. Duk da annabinmu, manzonmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, imanin mu bai tsaya ga annabi shi kaɗai ba. A'a, mun yi imani da Annabi Isa, mun yi imani da sauran annabawa. Abu na biyu, allazina yasiluna ma amara Allah bihi, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni an yusala, a sadar da shi, su ne masu sada zumunta. Suna sadar da zumunta, suna kula da zumunta. Malam Hassan al-Basri ya ce waɗanda suke idan ka hana musu sai su baka, idan kai musu ba daidai ba sai su yahe maka, idan ka kace musu sai su kulla da kai. Allah ya ce su ne waɗanda suke sadar da zumunta. Ya ku yan uwa, mutumin kirki mai hankali bai wasa da zumunta. Domin zumuntan nan da muke gani ya tabbata duk wani mutumin da bai kiyaye da ita ba, Wallahi yana da wuya ya tsallake sira'i ya te shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon kiyaye zumuntan mu. Aka ce idan kiya za a yi tsallake sira'i, zumunta za ta zo. A hadisi ce a lokacin da Allah ya halicci halittu, bayan ya ƙare, zumunta ta tashi tsaye ta yi kwamfilat abin da ka damunta. Ta ce na yi wannan tsayuwa ta waya, Ubangiji, ina neman tsari a wajen ka, ka kare ni daga yanke ni, kada a samu wani ɗan adam ya yanke ni. Da ta kawo wannan ƙara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, zumunta, ki kwantar da hankalinki, ba za ki yadda ba ni Ubangiji mahaliccin kowa da kowa in kace jin kaina da alkhairi na ga duk wanda ya kace ki. Ta ce na yarda hakan ga. Allah ya ce ya tabbatar miki duk wanda ya kace ki, zan kace alkhairi na da jin kaina da gare shi. Sannan kuma ya ce zan sadar da alkhairi na da jin kaina ga duk wanda ya sadar da ki. Suka ce da suka kawo wannan, suka ce in kana so ka gane haɗarin wannan, haɗarin yanke zumunta, ka karanta cewar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi: afa hasibtum an tuwallu fil ardi, an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ulaika allazina la'anahum Allah wa asammahum wa a'ama absarahum. Shin kuna ganin idan kuka yi ɓanna a cikin ƙasa, idan kuka yi ɓanna a cikin duniya, kamar ke tambaya mace irin ɓannata, sai ce wato qatti'u arhamakum, kun ka yanke zumuntarku, kuka kace da ƴan uwanku, ba ku kula da ƴan uwa, alkhairi ya same su ba ku tanyan su murna, sharri wani masifa ta same su ba ku tanyan su kuka koko jimami. A taƙaice dai kuka yanke zumunta. To wannan shine babban ɓanna. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika, masu yin wannan aiki suna yanke zumunta, la'anahumullahu, Allah ya la'ane su. Menene la'ana? La'ana shine ayi nesa da kai daga rahamar Ubangiji. La'anahumullahu wa asammahum, kuma ya kurumtar da su, ba su jin wa'azi, ba su jin gaskiya. Wa ama absarahum, ya makamtar da ganin su, ba su ganin abin da zai zama musu izina balle su gyara ayyukansu. Ya koyan uwa, waɗannan abubuwa guda uku idan aka yi bawan Allah su, an kace mai dukkanin hanyoyin alkhairi. Allah an ce shi, an kace, an hana mishi ji na jin gaskiya, an hana mai gani na ganin gaskiya. Don haka anan Allah ya ce siffofin masu hankali, siffar su ta biyu a wannan su ne suna sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi na imani da annabawa da kuma kiyaye zumunta, sada zumunta. Abu na uku ya ce wa ya khashawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu, suna jin tsoron azabar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu na huɗu, wa yakhafuna su alhisabi, suna jin tsoron mummunan hisabi, suna jin tsoron kada kiyama ta tsaya su tashi gaban Allah a yi musu mummunan hisabi. To wannan ita ce siffar su ta huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Na'am.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce siffar su ta biyar. Wannan wa ina kiran yana saboda mu kiyaye ce da ni in ke ji baki shigo cikin masu ɗannan siffofin ba, ki yi ƙoƙari ki gyara ɗabi'a ki, mu yi ƙoƙari mu shiga a cikin waɗannan siffofin. Na biyar ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi hankuri, suka yi hankuri akan mi? Akan duk abin da ake hankuri akan shi. Sun yi hankuri wajen bauta ma Allah, suna son abinci, suna son abin sha, sun ɗauki azumi, Sun hana ma kansu wannan, sun hana kansu dukkanin shawa. Misali, suna son su huta, amma duk inda aka ce za a aikin addini za su yi hankuri su halarci wannan wurin, makaranta na, wurin wa'azi na, jihadi na, domin waɗannan abubuwa ba su yi sai an yi hankuri. Suna ji suna gani suka yi hankuri wajen bauta ma Allah, sannan suka yi hankuri wajen barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su bari. Suna son abin, suna ganin wasu suna yi, wanda ya bi mummunan hanya ya zama mai arziki, ga ke cikin talauci amma ke kare kanki saboda kada a samu matsala idan kiyama ta tsaya. Wata bi mummunan hanya ta samu rayuwar duniya, ta yi kaza kaza, ke kuma ke hankuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane ki, ki hana kanki. Da haka hankuri a wajen bauta ma Allah, hankuri a wajen guje ma abin da an ka hana shine haramun. Sannan sun yi hankuri a wajen kaddara ta sharri idan ta same su, mana sun yi hankuri a bisa ga qada'u, hukunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta musu wanda ba daɗi, kamar talauci, kamar rashin lahiya, kamar wasu abubuwa suka kama da su. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wallazina sabaru, waɗanda suka yi hankuri. Hankurin nan da suka yi sun yi shi ibtiga a wajhi rabbihim, kawai dan neman yarda ubangijinsu. Abu na shidda, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Ba su wasa da sallah, ba ta wasa da sallah. Idan lokaci yayi za ta yi ɗahara irin yadda aka buƙata, ta je ta tsaya a gaban Allah ta yi sallah a cikin lokaci, ta yi sallah a cikin natsuwa tare da ba da haƙoƙin ita wannan sallah. Jama'a, duk wanda ya san cewa, duwar ta san cewa sanin sallar ta shina da giɓi, wallahi ta je ta tambayi malamai ta iya wannan sallah. Ba wanda ake ci mahina ba da sallah sai wanda ka yin ta a cikin lokaci kuma hina yin ta yana ba da haƙoƙin ita wannan sallah. Masha Allahu, ki iya karatun Fatiha, ki iya Alƙur'ani, in ke ruku'i ke san mi a matsayin ruku'i, ke san abin da aka yi, in ke ɗaukako ke san mi a matsayin ɗaukako wannan, in ke sujuda mi a matsayinta, in ke tahiya mi a matsayinta. Irin wannan shi ake buƙata ga musulmi yayi. Ɗabi'ar su ta suna tsaye da sallah a cikin lokuta, suna yin ta irin yadda ya kamata a ce sun yi. Wannan ita ce siffa ta nawa? Siffa ta nawa? Ta biyar?
Ta bakwai.
Ku bar can kai siffa ta farko suna tsaye da alkawali, siffa ta biyu suna sada zumunta, siffa ta uku
La yanquduna
Daidai ƙarfe na 10 kamar yadda.
A'a, ba sai kwanta wannan ba. A to, akwai inda muka san matsaya.
Kowane to eh.
Akwai inda muka san matsaya. Na ɗaya, suna cika alkawali. Na biyu, suna sada zumunta. Na uku, suna tsoron azabar ubangijinsu. Na huɗu, suna tsoron mummunan hisabi idan kiyama ta tsaya. Na biyar, suna hankuri don ɗaya neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na shidda, suna tsaye da sallah. Na bakwai, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da daga cikin abin da muka azurta su na dukiyarsu mai yawa ta ko ‘yar kaɗan, sirran wa alaniya, suna wannan waton asirce da kuma bayyane. Akwai infaki da ake son a yi shi a ɓoye, akwai wanda ake son a yi shi a bayyane. To duk suna yin wannan. Idan ce jama'a ku taimaka, za a yi lancin misali, za a taimaki marayu misali, ba su yin rewa, suna ɗauka gwargwadon abin da ya sauka gare su su faso. Jama'a ku taimaka, za a gina masallaci, za a gina makaranta, za a gyara hanya. Irin wannan aiki sukan ɗauki dukiyarsu ba su wa fi sabilillahi. Sannan kuma suna ce suwa asirce, irin wanda za a yi matalakawa, akwai mabukata maza na ko mataye, idan za ki taimaki irin waɗannan sai ki taimake su ba tare da wani ma ya sani ba.
Dan haka shine siffa su ta bakwai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna ciyar da dukiyarsu, abinda muka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, su yi asirce su yi bayyane. Dama Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha fuqara. Ko idan kun bayyana sadaka, ma dalla da wannan sadaka. To bayyanawa akwai inda ake son a bayyana, inda kake tsammanin wani zai koyi da kai. Yanzu da mun ci jama'a za a yi lancin misali, za a taimake, za mu yi wani aiki na alkhairi, sai ki ɗauki misali 10,000 ki ce gana ki taimako misali. To wani wanda bai kai ƙarhin ki ba misali, ya ga abin da ki yi da wanda ya ɗara ki, sai ce shi ma ga nashi 10,000 ko abin da bai kai 10,000 ba. Ma'ana dai kamar za a shajja a wasu su tashi su yi wannan aiki na alkhairi. Yan uwa, siffa su ta takwas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ɗunguje mummuna da kyakkyawa. Wa yadra'una, suna ɗunguje as-sayyi'ata, mummuna da an kai musu, bil hasanati, da kyakkyawa. Idan aka raba aka hana mata, idan ta tashi rabawa sai ta fara da wanda ya hana mata. Idan aka kace zumunta da ita, ita ma sai ta kulla wannan zumunta ta hanyar wani aiki nata na alkhairi. Idan wata ta yi mata ba daidai ba, sai ta yi mata ita ko abin da 100% na alkhairi. Wallahi ɗan uwan, mu yi ƙoƙari mu sifatar wannan aiki. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ɗunguje mummuna da an kai musu da kyakkyawa, ba su rama mummuna da an kai musu da mummuna. Da haka wallahi mu zama masu mu'amala mai kyau a cikin al'umma da muke rayuwar ita. Da uwa, tunda kishiyoyinki da kuke rayuwa a ƙarƙashin miji guda, ki kwatanta adalci, ki zan mai tsoron Allah, kada ki zalunci kowa da kowa. Idan kishiya ta yi miki abin da ba daidai ba, in ki tashi ke ki yi mata abin da daidai. Ke siffanta da suwa masu hankali, ita kuma ta siffanta da suwa marasa hankali. Wannan da kika yi mata, kilan ta yi miki da ba daidai ba, ke ko ki mata daidai, ba mamaki ki azo ta bisa ga hanya. Idan ta shiryu, annabi ya ce a shiryar da mutum ɗaya sanadiyyarka ya yi a baka jajayen raƙuma a duniya. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Kuma a wata aya dama Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ko ka annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azimun. Ba waɗanda idan an yi musu ba daidai ba, su sai su saka ma wanda ya musu da alkhairi. Allah ya ce ba masu iya wannan sai masu rabo babba idan kiyama ta tsaya. Allah ya sa muna ciki. Wani wuri ya dan nuna mana halin su, ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka buƙace su da faɗa, idan wata jahilcin ta ta miki mummuna, ke sai ki yi mata addu'a, shine qalu salama, sai ki yi mata addu'a, ki nemi zaman lahiya, ki yi mata al'amari na alkhairi. Da haka anan Allah ya nuna mana cewa masu hankalin nan da Allah ya ambata, daga cikin siffofinsu wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna ɗunguje mummuna da kyakkyawa. Dama annabi ya gaya mana ittabi'il hasanata, ittabi sayyi'atal hasana, sai ce mi tamhuha, ittabi'is sayyi'ata hasana. Haka nan ka bi mummuna da kyakkyawa, sai ta shahi maka mummuna.
Allah subhanahu ta'ala da ya ƙare faɗin waɗannan masu hankali sai ce ula'ika lahum uqubad dar, ula'ika lahum uqubad dar. Wa'annan su ne suke da ƙarshen gida na ƙwarai, su ne suke da kyakkyawan ƙarshe, domin ƙarshen su ita ce aljanna. Uqubad dari ita ce aljanna. Shi yasa sai Qur'ani ya fassara ta da kai ne, idan mu gane ba sai ce jannatu adanin.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Na'am.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Ci gaba.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ka samu ciki. Allah subhanahu ta'ala ya ce masu wannan siffofi guda takwas da mun ka ambata suna da uqubar dari. Menene uqubar dari? Sai ce jannatu adanin, ita ce aljannar zama, aljannata ta zama wadda za su dawwama a ciki. Yadkhulunaha, za su shiga wannan aljanna. Wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka gyara ayyukansu daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Jama'a, iyakar daɗi kenan. Za su shiga aljanna ga uwaye, ga zurriya, ga mataye da aka zamna a duniya duk a wuri guda. Yadkhulunaha, za su shiga aljannan nan, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka gyara ayyukansu daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Kuma kun san ikon Allah da ni'imar Ubangiji, duk waɗannan Allah zai tattara su a gida ɗaya, kuma gidan da yake mahi sama. Idan uwaye suka yi aikin da suka samu aljanna ta ƙoli, amma zurriyarsu suna aljanna ta ƙasa, Allah zai ɗauki waɗannan zuriya ya kai su aljanna ta ƙoli don da musu da rai. Idan uwaye suka samu aljanna ta ƙasa, ɗiyansu suna aljanna ta sama, Allah zai ɗauki waɗannan uwaye ya kai su aljanna ta sama don sanyaya musu daɗi a idanuwa, don abin ya fi daɗi. Misali a ce ga ki ga mijinki ga 'ya'yanki a aljanna misali. Wal mala'ikatu, Allah ya ce mala'iku yadkhuluna alaihim, suna ta shiga inda suke, min kulli babin, ta kowace ƙofa suna musu barka. Ana ta barka ku da tsira daga azabar Allah, barka ku da shiga aljanna, ana ta musu lale marhaban. Abinda mala'ikun daga cewa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, daga yau ba ku ba rashin lahiya, ba ku ba talauci, ba ku ba bacin rai, ba ku ba duk abin da ɗan adam yake ji a duniya, kun rabu da shi ya. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda hankurin da kun kai a duniya. Wasu ya hutawa kuna ƙoƙarin yi ma Allah da'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ni'ma uqubad dari, ma dalla da gidan mutum ya zamo ƙarshen shi shine aljanna. Ma dalla a ce gidanku ya zamo na ƙarshe shine aljanna. Allah ka samu a ciki. Jama'a, aljanna ba ɗan ƙaramin gida na ba, wallahi kun yi hasara aljanna ya gama hasara. Allah ya tanadi aljanna, ya ce fiha ma la ainun ra'at, a cikinta akwai abin da ijiya ba taɓa gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taɓa jin wani abu a duniya ba, wala khatara ala kalbin bashar. Kai a cikin aljanna Allah ya halicci abin da bai taɓa gittowa ba ga zuciyar ɗan adam. Duk wannan abubuwar kuka gani a duniya, wallahi tallahi duk sai mun ƙare yin abu a duniya ka tai aljanna ka koma ba ƙauye irin yadda Allah ya shirya ta. Mata ɗaya da za a lissafa a aljanna, wanda Allah ya yi a aljanna misali, su kaɗai ai abin gana a wajen ku. Ya ce waɗanda Allah ya yi a cikin gidan aljanna su ɗan matayen, Saboda yadda Allah ya tsere ya sassa kera su, aka ce har kana ganin baka taba ganin dan adam ire-iren su, kana ganin ɓargon jikin su suna yawatawa, sai da yadda aka yi ta a sare-sare. Allah ya gaya maka wannan idanuwa nata da aka yi, aka sanya musu haske misali fari kalkalkal, aka sanya musu wannan baki cikakke, ya ce aka ce musu hurul ain, masu tsananin hasken idanuwa da wani ɗigo a baki. Ya siffanta mana su, ya ce su waɗannan, ya ce inna an sha'ana hunna insha'an, ni ne kaga halittar su kagawa. Ya siffanta su wani wuri ya ce ka annahunna yaqutu wal murjan, haka su kamar yaqutu da almurjan. Wani wuri ya ce kamar su lu'lu'un makanun, kamar lu'lu'i da aka ware aka kware shi yana ruhe, ba a taba ganin shi ba. Yasa ya ce ana buɗe shi ya komo da irin haka abu kyalli, haka za su dinga zama. Ya ce lam yatmithunna insun wala jan, mata na da aljani ko ɗan adam bai taɓa taɓa su misali. Da haka wanda an ka azurta da su idan shiga aljanna, wallahi sai ya gigice, ya rasa gane waɗannan mutane ya kunya nan. Ce idan ba da Allah ya kaddare shi da Allah ya yi waɗannan mata saboda shi ba, da yana gudun idan ya kallace ta idanuwan shi su zube misali su tsanin kyallen. Aka ce za a ba su tuwahi kala kala, nau'i nau'i. Ita amaryan nan lokacin da take amarci za ta sanya kalar tuwahi daban-daban daban-daban sama da launi 70. A lokacin ta zauna, aka ce a lokacin ta zauna wanda aka haɗa ma wa'annan, idan aka ta yi naƙin shi yana nan zaune da ita. Ya ce tahiya ma da za ta yi kamin ma a fara tahiya kawai, ya ce za ta yi tahiya kusan alfu mi'ati launi, tahiya kala kala a gaban miji sama ga 100,000 misali. Ke guda nawa ki iya a gaban mijinki a nan? Haka Allah ya yi su. Amma ce suna cikin wannan rayuwa sai su ga wani kyalli ya hito a cikin gida. Shi wani mijin ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah. A malakun karimun zarana, mala'iki na mai karimci ya ziyarce mu a gidan nan, ko ubangijin muna ya sharrafa mu? A lokacin Allah bai gwada musu kai ba. Sai ya ce mishi a ai matakkata a duniya misali, ai tana nan aljanna, illa an ƙyale kana haka kare ɗaukar hankalinka misali da nan ita ta da ta ga wannan mata ta aljanna ta ɗauki hankalinka ka zamo ba ƙauye a wajenta, wacce ta yi ma ta yi inaƙinka misali ta sumbunce shi, to shine sai matar shi ta duniya sai ta yi murmushi tana kallon su sai ta yi dariya. To shine aka ce da ta yi dariya, to wannan kyallin da kaga ya shigo a cikin gidan nan ka rasa gane wani iri na hasken haƙuran tana kawai ta buɗe ya cika gidan nan da kyalli. Za ka ce yana nan sai a gada mishi gadon nashi ya hera. Wannan Ibn Jozi ya ba da wani labari, sai a wajenta ya kallace ta ya tambaye ta wace mata ta wannan, a gaya mai ai mata ta a duniya suka rayuwa kaza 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 da sauransu. A lokacin nan a ce ita wannan mata ta duniya Allah ya yi ta fiye da linkin balinkin kyalli da wacce ne da ahul ilm, saboda ita wannan samat wa sallat wa abadat rabbaha, ta yi azumi a duniya, ta yi salloli, ta bauta ma Ubangiji. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala sai ya daga darajarta saga matan hurul ain. Anan za mu tsaya in Allah ya so. Kuma babban abin daɗi, wato za mu yi tafa'uli, ba mamaki in Allah ya so muna da rabo da shiga aljanna in Allah ya so. Shekarar bana muna sa ran Allah ya sanya mu a cikin waɗanda ya iyanta su. Me yasa? Karatunmu na dare ya ƙare gidan aljanna a jiya mun jiya ko? Kuma Allah ya ƙaddara karatunmu na sahe ya ƙare gidan aljanna. To mai da fa'uli Allah ya sa mu haɗu a gidan aljanna gabaki ɗaya. Da haka mu sa alama, masu kula su sa alama. Nan za mu tsayawa aya ta 25 a cikin ita wannan sura. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai rayuwarmu, ya kaddara mu za mu ci gaba da karatun nan, za mu tashi inda muka tsaya in Allah ya so. In kuma Allah bai kaddara ba, ya amshi rayuwarmu ko kuma canjin a masu wannan karatun, Waɗanda za su zo sai su ci gaba idan Allah ya gwada mana. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu wannan karatu na mu albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka, yanda muke taruwa a nan muna sauran Alƙur'ani, Allah ka haɗa a huskokin mu a gidan aljanna. Allah ka ba mu ladan waɗanda suke karatun Alƙur'ani da kuma sauraren shi. Nan dan tsaya kamin in ji abin da magabata ga sunan za su ambato. Sai dai tun shekaran jiya shugaban kwamitin da'awa mata sun ce sun kawo kabila, sun ce wani da sun kai shekarar bana an ƙare tafsiri baka ziyarce su ba, amma inda an ka baro kana ziyartar su so ɗaya ko so biyu ne. To ban sani ko kun yi lahi a waje ne, amma dai zan faɗa mishi ni ko na mance, amma dai zan da saƙo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ka gani ko? Eh, ya kamata shi na nan wallahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله تعالى عن سادة التابعين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, wato iyayena mata da kuma abokan zama da yayu da kannai da 'ya'ya, wato mu gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan azumi na wannan shekara. Mun fara shi muna lafiya, sai abin da ba a rasa ba na jin jiki, har ga shi yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan rana ta 26. Abin farin ciki ne, abin murna ne gare mu da Allah ya raya mu irin wannan rayuwa har muka kawo wannan lokaci. Sai dai har yanzu akwai ta ƙasa. Ba mu ɗebe tsammani, ba mu sa rai ga mugara na sahiyar sallah sai idan Allah ya kai mu. Wannan abu ne wanda ya kamata mu sa shi a ranmu. Ba mamaki an jima ko gobe ko jibi, wani ma ana batun a waye gari yau sallah ransa zai aci. Saboda haka mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana. A Malam Abubakar Talha, wanda an kai sani da Abubakar Ladan, muna godiya da wannan ɗawainiya da ka ɗaukan muna, da fatan Allah ya saka maka da alkhairi, da kai da Alarama Umar Abdullahi, wanda shi ma an san shi da wani suna, ana ce mai Umar ɗan Madali, ko kuma ana ce mai Umar ɗan Ƙarami ko?
Da mai kake.
Duka Allah subhanahu wata'ala ya saka maku da mafificin alkhairi.
Da mai kayan.
Allah ya sa abin da kuka faɗa, wato ‘yan uwa mata suka ji, Allah ya ba da ikon aiki da shi. Sannan ‘yan uwa mata, musamman shugabanni waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan tafsiri, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka zo suka saurara, Allah ya sanya albarka cikin abin da suka saurara, kuma Allah ya ba su ikon aiki da abin da suka ji. Don tsakani da Allah, wato ba zuwa sauraren karatu ba, aiki da shi, da mai yi ne da mai saurari, Wallahi duk ba za su tsira ba sai idan sun yi aiki da, sai mai faɗa ya yi aiki da abin da yake faɗa, sannan sai mai saurare ya yi aiki da abin da ya ji, sannan ya tsira. Saboda haka ‘yan uwana mata, wallahi ku kama jikinku, mu kama jikinmu. Tafiya ta yi nisa, muna magangara, domin duk mutumin da ya haura ma shekara 20, 30, har ya kai 40, wani kila 50, to ya sani yana ban kwana da duniya, yana ban kwana da duniya. Ka sa maranka ko ki sa maranki cewa kullum ki tashi kina kusantar kabarinki duk safiya, duk kullum kin waye gari, ki tabbata cewa kwana guda ya rage miki yanzu, ke taka kafa ɗaya ke nufaci kabarinki. A kwana a tashi, ko cikin yini ko cikin dare, sai ki ji kwatsam a ce an kwanta da wance babu ta, ko an kwanta da wani babu shi, ko kuma wance a'a yanzu yanzu ta hau mashin daga ta je gaida wata dawo, ko ta ta lela ta dawo, gashi ta yi hadari babu ta. Muna gani waɗannan abubuwa suna faruwa ko ba su faruwa? To ɗan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, musamman ‘yan uwana mata. Kuna da hanya ɗaya da Allah subhanahu wata'ala ya hore muku ta shiga aljanna, amma wannan hanyar wato kuna sakaci, kuna wasa da ita. Wace hanya ce? Ita ce hanyar mazajenku. An saka aljannan mace ƙarƙashin dugadugan mijinta, ba don komi ba, abinda ake so inda ya aza kafa ya ɗauke ta aza nan, bi ma'ana ta yi abinda yake so, ta yi abinda yake so, ta bar abinda bai so, matuƙar abin bai saba ma shari'a ba. To amma shi ɗan yana rinjaya ku ta wannan hanya. Da yawan ku kun ɗauki wasu ƙawayenku da mahimmanci mahiye da mazajinku, wanda hatta mahaifinki ko mahaifiyarki bai kai ƙimar mijinki ba wajenki a shari'a. Ina fatan mun san da wannan. Mata, mijinki, mahaifinki ko mahaifiyarki bai kai ƙimar mijinki ba a wajen shari'a. Don haka annabi ya ce a yi aure, in za a yi aure, in za ku yi aure, ya ce mazaje ku aure alwaludal wududa, alwaludal wududa, ko ku aure masu haihuwa, ku aure kuma waɗanda suke kamnaku. Kenan idan mun diba wannan hadisi, rashin haihuwa ga mace illa ce ko ba illa ba ce? To amma idan Allah yake haka kuma ya zaki yi? Sai ki hankuri, ki bar mu Allah al'amarinsa. Allah shi ya san mahitar da zai maki. Ya jarrabe ki na, sai ki hankuri. Ku auri masu ƙaunarku. Annabi ya ce wato jin daɗin duniya ga baki ɗaya ya tattara akan kai namiji a baka imra'atu saliha, mace ta gari, mace ta gari ta ƙwarai, ba kyan huska ɗaya ba. Ana son mai kyan huska, amma ba nan gizo ga saƙa ba. Wallahi wata idan ka kalli huskar ta ka aure ta, za ka sha mamaki. Amma da annabi ya tashi siffantawa sai ce Allati idza nazarta ilaiha sarratka, wadda da ka kalle ta za ta birge ka, za ta yi maka wani kallo mai sata hankali, wanda za ka ini kana gani, wani irin murmushi da wani irin marmaɗin ido wanda zai kama hankalin namiji. Haka aka so mace ta kama yi ba. Amma kullum ga kunan kija-kija, ban ce wai kuna yi ba, wasu daga cikin ku wallahi kija-kija, bice-bice a cikin gida, sai in za a wurin biki kaga ana goge jiki a siyo lalle, wani ma sai an ce ya siyo lalle ce bai sai, dan ya san ba shi za a yi makwalle ba. Kullum a tambayin an dunka ta wurin zuwa biki ta kullum ba radda za a yi ɗinki a ce yau wanga ɗinki gidan mijina zan fara sashi, a sai bikin wanci ya kama. Ku kama jikin kuwa, ba can aljanna ku take ba, ku kama jikin ku. Tana dai nan inda ba ku son ku yi kwalliyar nan tana nan. Saboda haka nasiha ta da ku kenan, ku kiyaye zamantakewa ku da mazan ku, ku kiyaye zamantakewa ku da mazan ku, waɗanda da mazan. Duk yadda kika ganin mijinki, kama shi da kyau, riƙe shi. Matuƙar mijin nan naki addini ya kai ma hidima, ba abin da a gabansa sai addini, ya samu ya baki, ku ci abin da ya samu, komi daɗinsa komi rashin daɗinsa, ya haƙuri. Bari kallon gaba, bari kallon wancan, ai a sallan nan an sai mata wani irin babban leshi ko wata irin babban shadda, amma mun gidan ga kara ga itace, an yi masa, an yi sure, duk da harka ke dagule, ƙarshen ta ma a dinga gaba a cikin azumi ko kuma a yi sallah ba daidai ba. Don akwai masu irin wannan ɗabi'a, ba duka ba. To ki gyara, mijinki ya miki bai miki ba, in yana da, ni ban sani ba, kila ko cikin maza akwai, amma ni a ce wai yau mutum gashi da wadata, ga ka da wadata, amma wai a ce wai matarka ko iyalinka kana jin ciwon kai musu suturar kirki ko ka ba su abincin kirki, to ni sai in ce to kai wai wani iri kake? Ni ban sani ba ma kuma ana samu, ni a tunani na ba ma samu. Ciya ga sa wannan, talauci ga sa wannan. Kuma Allah ya haɗa ki da talaka sai ki yi hankuri, ba tashin hankali, ki hankuri. Allah ya haɗa ki da talaka sai ki yi hankuri. Abin da ya samu a ce in sure in rama, a ce a zawo ce a yi hankuri, haka Allah ya so. Da Allah ya ga dama sai ya saki aure maulaniya, bai so ba, haka ya kaso. Sai ki hankuri, ki dogara ga Allah cewa haka Allah ya so da ki. Ba mai na martani, ba wani abin ga. Ku yi hankuri. ‘Yan mata, in kun yi aure kuma ku kiyaye naku maza. Kada ku bi halin wasu uwaye daga cikinku. Akwai su waɗanda suna nan kullun in an kai ɗiya gidan mijinta, kullun ana tan uwa na binciken ɗiya. Halan yau me kun ka ci? Halan jiya me kun ka ci? Shekaran jiya halan a an kai. Halan ai miki tuwa, ina ruwanki? Misha miki kai. Kullum amalan biye take da dugadugan ɗiya, ɗiya, ai miki kaza, shi ai miki kaza, shin ke baki da hankali? To ya kika so tai da mijinta? In an sako miki ita kuma ki ɗora wasu wata gigita. Iyaye da kyau, tsakani da Allah, wallahi ni ban san abin da muka zo nema wa duniya mu musulmi in bancin aljanna. Saboda haka me ya kamata mu yi? Mu neme ta da kyau. Mu yi hankuri, duk inda an ka ce nan aljanna aka samu kai tsaye, to mu yi hankuri nan. Kyauta Allah ya baku aljanna mata inda kun tsaya kun kiyaye. Kyauta. Kyauta, mijinki yi na yi, bari na bari. An yi ba daidai ba, don Allah ya haƙuri. Da na san haka, da na san maran ka zai ɓaci da ban yi ba. Haka annabi ya ce. Annabi yana cewa, shin in faɗa muku mafi alkhairin mata a aljanna? Ko cikin aljannar, ko cikin aljannar, mata waɗanda sun kahe ko waɗanne mata alkhairi, annabi yake ci masa habbai, in faɗa muku su. Sahabbai suka ce, eh, bala ya Rasulullah. Yace su ne waɗanda ke ba mazansu ƙauna. Alwadud. To, waɗanda suke ba mazansu ƙauna, bayan nan in sun husata mazan, mace in ta husata mijinta, sai ta ɗauki hannunta ta aza cikin hannun mijinta, ta ce, "Wallahi ba zan yi bacci ba yau sai idan ka yahe min." To in ga idan mutum, don Allah, mutum in dai ba ɗan ja'iri na ba, a ce mai, mace ta ce mai, "Ba zan yi bacci ba yau wallahi sai ka yahe min," kuma ya ce bai yahe mata, wani iri na? Amma ke husata miji, ke husata miji, wai ke koma can kina waƙa Ɗan Kwairo, ko kina waƙa, ko kuma ke alaran mata, amma ya tasa'alu nan mi ga inda zaki samu ladan kina can kina amma ya tasa'alu. Gashi ana hushi da ke, kuma da zaki mutu cikin wannan daren, billahi alladhi la ilaha illa huwa, bisa ga nassi baki shiga aljanna. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kula da kyau, ku kula da soyayyar mazan ku. Ki kula mi mijinki ga so, duk da ruwa kalar da ya kaso ki bashi, tarbo shi bakin garka, "Barka da zuwa mai gida, an dawo lahiya." Amma miji ya shigo ya sallama, kila bai ma ji an amsa sallama ba. Haka wasu mata ga fama da irin wannan, muna ji mazajen suna faɗi, "Assalamu alaikum," shi ya buɗe baki ta zan ham ham, sai a mai wani gungunin da shi bai ma san abin da aka ce ba. Kuma haka zai hankura shiga gidan ya yi lalura ta, kila in tana nan zaune da kawarta sai ta shi lalura ta shi hito, tana can inda kawar. To yanzu ke don Allah nan mi kika bida, wace ƙauna ta kika bida ga mijinki ya baki, wace kula kika bida ga mijinki ya baki? Sai dai idan Allah dan ya san in yayi lada zai samu. Saboda haka mata ku kiyaye, ku kiyaye, mu kiyaye. Na faɗa muku wannan na dan kuna mata, da maza na kuma su kuma akwai abin da zan faɗa musu. Saboda haka ana nuna mani ya kamata in dakata haka. Muna godiya, muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi, babba da yaro, wanda yake halartu wannan tafsirin ko ma ya taɓa halartuwa wani abu ya hana shi zuwa, Ubangiji Allah ya saka muna da gidan aljanna. Kuma ƙorafinku, gaskiyar magana ni kaina na san ban kyauta ba, don Allah ku yi hankuri. Saboda Allah, magana ta gaskiya ni kaina na san ban kyauta ba, amma dai ku yi hankuri, mu ɗauka haka Allah ya so, haka Allah ya so. An faɗa min, shi malam bai faɗa min ba, amma mai ɗaki na ta faɗa min. To kuma sai na dibi a lokacin da ta faɗa min duka bai wuce kwana biyu ba ko uku a rufe tafsirin. To sai ni ga bari sai irin yau da za a rufe tafsiri. Da fatan Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, Allah ya saka mana da aljanna baki ɗaya, Allah ya sa duk wanda a wurin ga, duk wanda a wurin ga, babba da yaro, ka Allah ya sa kowa wuta, Allah ya sa kowa aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari faɗakarwa da kuma tunatarwa da ba da wuri da hankali daga bakin shugaban kwamitin wannan da'awa da share da wata guda ana yin ku a cikin wannan masallaci. Tsakani da Allah, kamar yadda wannan ya ce, a kusan in ce shugabanni ba su kyauta ba kuma sun yi kuskure ba su yi ba, saboda ba a dai buɗe wannan tafsirin da mu tsakani da Allah. Sannan kuma haka dai Allah ya so har aka kawo wannan lokacin ba ɗaya daga cikin da taɓa halarta wannan masallacin. Sai a yau kuma daidai wannan lokaci da aka ce za a rufe wannan tafsiri. Da aka dai ɗauki wannan, haka dai Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana, amma mu yi hasara shan karatun mu wannan wuri. Allah maɗaukakin sarki ya farka mana baki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci karantarwa da tunatarwa da faɗakarwa da aka yi mana tun farkon wannan watan ko kuma farkon wannan tafsirin zakuwa yau, zan zo mai amfani gare mu, kuma ta kasance wadda za mu kafa hujja da ita idan kiyama ta yi, kuma ta zama ita ce abin da za ta zama jagora gare mu zuwa shiga gida aljanna. Ba zan ɓata lokaci ba, zan yi ƙoƙari in haɗa limamin wannan masallaci Da wannan abin magana domin shi ma ya ce wani abu. Malam Aliyu mai dafa ko yana nan halarci tare da mu. Aka maka Allah bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da amincewarsa ya samar mu a wannan masallaci mai albarka domin rufe tafsiri wanda an gudanar su a kusan tsawon kwana 24. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na biyu, muna jaddada godiya zuwa ga Malam Abubakar. Allah ba shi ikon jajircewa da haƙuri ganin cewa ya gudanar da wannan tafsiri gurgurdun fahimta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mai fahimta da ba shi ƙoshin lafiya, ya ƙara ba shi lafiya da kuma tsayin kwanuka masu albarka da fahimta da shi da alarmansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ta ba da gudunmuwa ta naira ko shawara ko abin da ya kamata ganin cewa wannan tafsiri ya ci gaba, Allah ya saka mata da mafificin alkhairi shi ne gidan aljanna. Duka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, da wadda ta zo nan da wadda sauti yake zo mata. Ubangiji Allah ya sa jannatul firdaus ta zama makoma gare mu. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin zukatanmu. Ba wa'azi zan ga nasiha da gabatar su ba, saboda gaskiya Malam Abubakar Idris, Abubakar ɗan Zango, ya yi duk abin da ake yi. Yana da kyau mu saurari wannan wa'azi nashi, mu sa shi a cikin zuciya, wato mu ga mun yi aiki da shi gwargwadon iko. Abin da zan ƙara kawai shine, in ba mu manta ba, shekarun da shugabannin mu sun zo na local government, bayan sun yi jawabai, sun yi tsokaci zuwa ga maza har da mata, in wasu sun sani, wasu sun sani ba, cewa yanzu ba wai sai lokacin tafsiri za a ci gaba da karatun Ƙur'ani kamar yadda ya kamata ba ko yawan ibadoji ba nan take ba. Wajibi ne mu jajirce game da neman ilimi, game da neman sanin yadda za mu bauta ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma ga neman sanin yadda ke karan kanki za ki sa haƙƙin mijinki a kanki, kuma ki sa haƙƙinki a kan mijinki. Idan babu karatu, ba yadda za ki san haƙƙin Allah a kanki. Sai ki ɗauki haƙƙin Allah ki ba wani Allah. A nan lokacin da ki ɗauki haƙƙin Allah ki ba wani Allah, kuma ke yi shirka, kuma ba ki kyauta ba. Abin da ke kawo wannan kuma galibi sai rashin karatu. Gaskiya rashin karatu ba ƙaramin illa ta ga dukkan wanda a musulmi ba. Ubangiji Allah shi mana jagoranci. Allah ya tabbatar da garin a ƙarshen wannan addini. Allah shi mana jagoranci. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Addu'a ko? Kai za ka addu'a.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari gajeruwar tunatarwar da daga bakin malamin masallaci, Allah ya saka masa alkhairi. A matsayina na ɗaya daga cikin ɗalibi na wannan gari, kuma wa ko uba, ƙane, kaka, jika ga matan da suke cikin wannan masallacin, to gaskiya ni ma zan ɗan ƙara tunatarwa a kan abin da waɗannan malaman suka karanta da mu. Wato, na ce aka karanta da mu. Na taho na isko shugaban kwamitin da'awa, kusan in ce shi ba jawabi ya yi ba, nasiha ya yi. Kuma nasiha ta take da girma da kuma muhimmanci da take nan.
Ci gaba.
A nasiha take mai muhimmanci zuwa gare mu baki ɗaya, da mu mazan da kuma ku da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaci kuna halarta a cikin wannan masallaci. Gaskiya ya yi muku nasiha wadda take mai tsada a wurin Ya kamata ku sanya ta a cikin kwakwalen ku domin ku sanya ta a gaba ku aiki ta. Tabbas babu abin da zai kai mace aljanna bayan ta tsare sallolin ta biyar a wuni, tana yin su a cikin lokaci, da kuma yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu cewa mu yi sallah. Sannan ta kasance mai azumtar wannan watan, ba wai an duk an cilasta mata ba, a'a, za ta azumci wannan watan saboda ta san cewa wajibi na a kanta ta yi shi tsakani da Allah. Don akwai matan da gaskiya ba su ɗauki azumi ibada ba. In ka gare su, in ka gama wata kai a cikin azumi, wallahi sai ta baka mamaki, kuma musulma ta. Galibin ba mu ɗauki wannan azumin a matsayin ibada yake a wurin mu ba. To mu sani shi wannan azumin da muka share wata guda muna yi, kuma har yanzu muna cikin shi ba mu kammala ba. Rukuni na ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar, kuma da baka yi imani da shi ba duk, to akwai matsala. Don haka da ta zama wadda ta ke bayar da waɗannan haƙoƙin guda biyu, to sauran na ukun idan ta halarto da shi, to duk kusan abubuwan da za su, abubuwan da ba ta yi ba, abu na masu sauƙi a wurinta. Tsare sallah, ta yi azumi, saura abubuwa na waɗanda sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba hali zai yi su, shine zakka da zuwa haji. Da ka ce kayan imani, to waɗannan guda biyun su ne a abubuwan da suka yi himmantuwa gare ka. Ka yi sallah a cikin lokacinka, sannan idan watan azumin Ramadan ya zo ka azumce shi. To na uku da mace ta tabbatar da shi a rayuwarta, wallahi za ta shiga aljanna. Kun kuji na ranci shi ne yin mijinta da'a, ta zama to mai da'a, mai biyayya ga mijinta, kamar yadda Malam Abubakar ya karantar da ku. Idan har mace ta kasance haka, rayuwarta ta tafi haka, wallahi ta yi sa'a zaman ta duniya, kuma za ta yi sa'a koma wata a gidanta da lahira. Don wancan gidan na lahira nan duniya ake neman shi, kuma nan duniya za a gyara shi. Kake su buƙaci cewa dole ɗakin da kike sai ke sa mai tayis ko an sa mai tayis, sai an yi kaza, an yi mai, an yi mai, sannan zai duke. A wani kin san kina son ki kwanta nan duniya da daɗi, ki sha iska, to ki nemi wannan kwanci mai daɗi da shan iska a cikin aure. Shine tabbatar da tsare wannan sallah da Allah Maɗaukakin Sarki umarce mu da yi, sannan da yin wannan azumin tsakani da Allah. Ba wai kawai don akwai matan da duk da biki gare su za su rage azumi, wai aiki gare su, za a yi toye-toye, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan kuskure ne. Dan laifi kaɗan ko matsala kaɗan wanda ba ta kara ta karya ba, za ka isko wata za ta iya azumin ta saboda wannan matsala. To ki sani wadda take yin haka, wallahi ki tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala inda ki shiga, ku ci abinci, ku sha ruwa, yana ganin ki. Idan mutane ba su ganin ki ba, Allah yana ganin ki, ba za ki yi koyi mishi ba duk inda ki shiga. Za ka wajibi na akan mu mu sanya wannan nasihuwar da ake yi muna a cikin mizanin ayyukan mu domin mu samu tsira gobe kiyama. Kuma mu sani wannan wata makaranta ce gare mu. A taƙaice cikin azumin da mun koyi darussa daban-daban, mun koyi ababe masu yawa a cikin wannan wata guda da aka share ana zakuwa nan masallacin, ana karantar da ku, a karanta ayoyin Qur'ani, a karanta muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai kun ji, wasu kuma na tabbatar wallahi sun yi rukuni a wayoyinsu. To kada wannan dafuwar da ake yi a taho a koma shi zama na banza. In mace ta sanya shi a cikin ainihin mizanin ta na ayyukanta, ta yi wannan don Allah, ba ran a ce tana zuwa masallaci wurin sauraron wa'azi ba, don Allah ta yi. Allah ko yaƙin sarki zai ba ta lada ta kowace da koma wata. Dan tana cikin wani yanki ko wani yanayi na neman ilimi. Ta kowace ki zaka masallaci ki koma wurin sauraron wannan tafsiri.
Don haka mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da ake karantar da mu, mu mazan da mata. In mun yi haka, Allah Maɗaukakin Sarki zai biya mana bukatocinmu kuma ya sanya mu aljanna. Dama ita ce abin da muke nema. Zaman wannan duniya ba mu da wani buri ko wani fata, ba mu da buri ko wani fatan da ya kai a ce mun yi aikin da za mu shiga aljanna. To mu tabbatar abubuwan da muke gabatarwa mun yi su don Allah, sannan mun yi su irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mu yi su. Mai jawabi mu na gaba kuma na ƙarshe shine Malam Abubakar Alhaji, wanda ya gabatar da tafsiri a cikin wannan masallaci, kuma yanzu zan haɗa wannan abin magana a hannunsa ya yi mana takaitaccen jawabi, kana ya biyo mana da addu'a da za a bai mana wannan tafsiri da ita insha Allah. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban kwamitin da'awa da liman da sakataren wannan kwamiti, ina muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi shi. Tsakani da Allah, shugaban wannan kwamiti, Allah bai kaddare shi da ziyarto mu nan wajen karatu ba, amma Allah ya sani ina da waya in tashi nan makaranta ko nan wajen karatun da mu haɗu bai bincike ni hal daga cikin wannan gaba. Kun ga alama ta zuciya ta tana tare da mu. Kullum muka haɗu da tambaye ni, an yi ramcen wani abu, an yi wani abu, ya akwai ce akwai, in babu in ce babu, mai bai ƙare ba, bai kaza ba, duk waɗannan abubuwan yana tambaya ta ne. Kuma kenan zuciyar shi tana tare da mu, illa Allah bai kaddare shi da alartuwa a lokacin da muke gabatar da waɗannan karance-karance ba. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya sa kanka mishi da alkhairi da shi da sauran waɗanda suka halarce mu a yanzu. Abu na biyu, ina ƙara jaddada godiya da yabo ga shugabannin ƙungiyarmu na ƙaramar hukuma, wanda su ma da muke shirya wannan karatu karan kanmu, amma yanzu su ma sun shigo ciki. Asali ma sai da zaɓin su wanda zai gabatar da wannan karatu na gashi gabatar da shi. Su ma wannan tunani nasu, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya sa ya zama shi ne alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya mu rayuwarsu albarka gabaki ɗaya. Abu na gaba sai godiya da ɗaiɗaikun ku ko kuma gabaki ɗayanku da suke tahowa don sauraren wannan alƙur'ani ko don sauraren wannan tafsiri. Malam, daga cikin waɗannan mataye akwai waɗanda a tsakanin da Allah tun Ramadanan nan ina duk lokacin da tuna ina musu addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da alkhairi a rayuwarsu. Wasu suke bantattun mutane ne. Na farko su ne akwai jagororin da suke jagoranta waɗannan abubuwa, a nemi gudunmuwa wannan, ai kaza, ai kaza, a shirya wannan masallaci, inda aka ga matsala a gyara. Wayannan bayan Allah suna bar gudunmuwa san gaske. Allah subhanahu ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Wasu ku kuma waɗanda suka bani gudunmawa ta misali ta gane na samu natsuwa wajen aiwatar da waɗannan karance-karance. Malam ba sani ba, akwai wata biyar Allah a cikin matayen nan. Allah ya sani tun kamin zakon Ramadan ina muna hira daga gaya ma wasu cewa akwai wata biyar Allah tun azumi ya fara, gudunmawar ta ita ce ta farko da take fara shigowa a wajena, niya ko Malam Ali. Wannan gudunmawa babu shakka ina jin daɗin ta ƙwaran gaske, ba wai don yawan ta ko wani abin gaba, a'a, saboda ne kulawa da wanda ka tsammanin kana nesa da shi misali, amma kuma a ranar da an ka so mu azumi sai ga gudunmawa ta Wadda ke nuna cewa yana sane da kai ko kana cikin zuciya ta. Kuma sai Allah ya kaddari yana da hirar nan shekarar bana ma haka abin ya faru. Wallahi tallahi ina sane kawai sai ɗaya ce mini ya tura kwamshi misali abin ya ce mini ga kaza in ji hajiya wanci na kun ga mal Aliyu na ji shiga kai don shi ma yana gani nake tunani haka nan. Wannan biyu Allah ina mata addu'a, Allah ya saka mata nauyin shi alkhairi, Allah ya tabbatar da imani a zuciyarta, Allah shi rinka rinka arzikinta. Akwai wata biyu Allah da cikin ku ita ma akwai wata rana ina da ɗabi'a ban son duk naman da bai abinci bai yarda da shi ba, to miya ɗan kai wannan miya tashi in ni sha za a iya samun abin da sai aka yi miya da wani nama a gidanmu wanda ban gamsu da naman ba, to sai ni zan bace abinci, sai dai aika ga wata rana zan yi nace da Allah a tai wajenta a sami mini miya ta yin sahur. To tun hararen nan in Allah ya so da aka sami miyan nan, to abinci in Allah ya so in dai ta yi abinci sai ta aika min abincin nan, tuwo na ko kuma shinkafa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata alkhairi. Ina godiya ƙwarar gaske. A ƙarshe zan yi ƙorafi. Liman ya yi magana karatu na mata bai kamata a ce ya tsaya ba, wanda ni tsakani da Allah karatu na mata ina ganin laifin su ɗan nan jagorori, amma ina fatan su gyara kurakuransu. Laifinsu shine mun ɗauki matayenmu har yanzu ga irin yadda suke da har yanzu haka abin yake. Idan iyaye da aka soma wannan tahiya ta da suwa, Allah bai musu ni'imar fahimta alkur'ani ba. Muna da ƴaƴa, muna da ƙanne da yanne, su sun taso a cikin wannan lalura, sun iya karanta alkur'ani, sun san baki misali, abin da suke nema a karantar da su ilimi, ilimin nan za su iya karɓa ta gwargwado, amma kuma babu wannan tattali misali na waɗannan mafita su wannan. Da haka nake kira da waɗannan shugabanni, kuma ta yi in mun kare azumin Ramadan ku zauna ko da shugaba ko da mi, lalle a samar ma waɗannan mata makaranta ta musamman, ba a na gama gari ba, ɗaiɗaikun waɗanda uwaye na sun san alƙur'ani, ‘ya'ya na sun san alƙur'ani, a tara musu makaranta wadda za a tanadi misali iliminsu. Fatan mu a samu wata rana cikin su na zuwa su yi wannan aiki a gabansu, a samu ɗaya da cikin su za ta gabatar da wani tafsiri misali. A kullum a ce muna za mu ringa gabatar da irin waɗannan abubuwan. Da haka wannan ƙorafi na ci muku albasa ko mata na jingina wannan laihin a wajen su misali. Allah ya sa su gyara. Na roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda aka ce in yi addu'a ko, to Ubangiji Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Ya Allah ka sanya mu a cikin wanda yake iyantawa a cikin wannan wata. Masu lahiya cikin mu Allah ka ƙara mana, marasa lahiya Allah ka ba su lahiya, Allah ka sa lahiya mu ta amfani ma wajen bauta maka. Ya Allah, yanda muke taruwa a nan muna karanta alƙur'ani, Allah ka haɗa husukin mu a gidan aljanna. Ya Allah, taron mu a nan mara buƙata daban-daban, masu ta alkhairi Allah ka biya mana, ta sharri Allah ka musanya ta kamar da ta alkhairi. Wanda suke da mazaje a cikin ku, Allah ya zama da su da mazajen su lahiya, Allah ya ba su zaman lahiyar majajen su, Allah ya ba su abin da rayuwa take buƙata. Wanda ba su da mazaje muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su mazaje, Allah ya ba su mazaje na alkhairi. Ɗabi'unku da malam yayi nasiha akan su, Allah ya sa ku gyara. Sai dai shi malam wataƙila shi ka shi bai ma san sauran halayen naku ba, tunda shi ma ya hidata gare shi. An ce wanda ya san halayen mata sai wanda ya haɗa biyu ko uku ko huɗu. To shi wannan dubu na misali. Don haka in mun fara magana a cikin mota ne za a ce kai shiru baka ma san halayen mata yi ba, sai ka haɗa mace biyu ko uku. To wala ka kila nisfa da ya sani cikin halayen ku. To wanda ya sani muku da sifa Allah ya sa ku gyara. Ubangiji Allah ya shi haɗa tare mu a gidan aljanna gabaki ɗaya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. Ya Allah, wa'in suka taimaki wannan addini ko kuma taimaki wannan addini Da ni'imomin da ka yi musu na ilimi ko dukiya ko abin da kamar shi, Allah ka saka musu mafi alkhairi. Allah ka linka musu ni'imominsu, Allah ka linka musu ni'imominsu. Idan masu ilimi na, Allah ka ƙara musu, Allah ka ba su hikima, Allah ka ba su imani. In masu kuɗi na 'yan kasuwa, Allah ka ƙara musu kuɗinsu albarka, Allah ka linka dukiyoyinsu. Idan masu barbaru na, Allah ka ƙara su albarka. Wannan bawan Allah Amiru ya ɗauki nauyin ɗaukar waɗannan hotuna tare da yaɗa su a duniya na dare da kuma na rana, da shi ne masu kama mishi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi alkhairi, Allah ya biya shi gidan aljanna, Allah ya sa mu duke shi albarka. Wannan kuɗi ake sawa a sai data a yi waɗannan abubuwa duk idan a yaɗa wannan addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda sun ka yaɗa wannan addini, Allah shi yaɗa alkhairin su a duniya, Allah shi lalwanta su. Addu'a ɗaya ba mai ƙara mata saboda surukin mu.